Assalamu alaika na gaske.
Na gasken gaske, ɗan gaske, mai sunan gaske, na gaske wanda ya zo a gaske, na gaske wanda ya rayuwar gaske. Duk wani na gaske ƙarya ne, ga na gaske guda ɗaya wanda idansa baya kwanta. Na gaske guda ɗaya ne wanda baya atishawa. Na gaske ƙwaya ɗaya ne wanda baya ƙwarewa. Na gaske ƙwaya ɗaya ne wanda baya hamma balle ya gyatsa balle ya miƙa har idanuwansa su yi ja. Na gaske ƙwaya ɗaya ne wanda baya gajiya. Ka cika Allah, ka cika bayi, kai wa cika ka. Ka koshi da Allah, ka koshi da bayi, kai wa ya koshi da kai, ka koshi da kowa. Ina da babu kai, maka ka sirrin kudura mai nauyi na kudura mai nauyi na halitta. Amma da maka ka juya an yarda da kai shirin babban motsi, ruhun babban talaka, saman rufin dole, ƙarƙashin ka kowa sai ya zo, numfashi a shaƙe ka dole, kiyama dole a je ka, arziki kowa na neman ka, fata sutura kowa, fata sutura kowa, annabi Muhammadu ne. Fata ne shi, duk cikin da babu fata ya za a gan shi, yana da kyan gani, ko guri ne ya ƙone ya kake ganin gurin da kyan gani, a babu manzon Allah a gurin, amma yana bayyana fata za ta fito zai koma kamar ba yi ba. To ashe sutura kenan annabi Muhammadu. Mu je gaba.
Sarki Rabbana amsar Rabbana, Sarki Rabbana bani malikina, bayin safiya gare shi yayi rana, baitoci na so da yi wa ma'aikina, yara mun shiri haskaka kirjina, inda baitukan ya amsin cancanta, Allah Rabbana ka ƙara salatuka, kun al-Mustafa Rasulu masoyinka, shi ne kai kira ya ganka ya kalle ka, har alai a sa ciki da sahabbansa, ba da barin su duk yabo in ya kita, Titani ya zame mani tsari, shehi jiyali a sake rakaki, haushin zamani a sake kulaji, kamu mu je zuwa sharuga da rauni, Ali Muhammadu bai raba kyauta, bayan gaisuwa gurin makusanta, baitocin da na yi na karanta.
An yi haƙuri ga wani can tun da kokwanto yake yi, bari in ƙara maka wata don ka fi jin daɗin kokwanto, ko ka je ka tambayi malamin. Duk duniya da lahira ba wani ɗa da aka Allah ya taɓa halitta, in dai ɗa ne uwa ce ta haife shi, babu wani ɗa da aka taɓa haifa bai zo da jini a jikinsa ba. Kowa ya sai ya zo da dauɗa ake haifarsa, kowane ɗa ne a duniya. Ka je ka tambaya wane ne duk ɗan da aka haifa sai dai unguwar zoma ta mai shayi, ko kuwa wanzami yanke mai shayi. Kowane ɗa sai unguwar zoma ta yanke mai cibiya, ko kuma wanzami yanke mai cibiya, ko kuma kura ta wanke mai cibiya. Duk ɗan da aka haifa baya zuwa da kwalli a idonsa sai Annabi Muhammadu. Duk ɗan da aka haifa yana kuka ake haifarsa, wanda mai tasbihin sa ko kudusu rabbul mala'ikatu war ruh. Ka je ka tambaya, in ka je gurin malamin naku ka tambaye shi, ka ce mai wane ne wannan aka haifa, inda aka haife shi bai yi kuka irin na jarirai ba. Ka tambaya ka ji wane ne aka haife shi babu gurbin shedan a zuciyarsa. Ka je in ka je gurin malamin naku ka ce wane ne da za a haife shi ba wanda ya ga sanda aka haife shi. Wane ne aka haife shi babu sanda aka ya zo. To ka tambaya in ka je ka ce wane ne ya zo duniya ba kan idan Annabi Muhammadu ba. In ka je ka tambaya ka ce duk wanda ya zo duniya arzikin wa za a ci. Idan ka je ka fara gaya wa malamin naku, kada ka manta ka riƙe wayannan tambayoyin da za ka yi masa, domin wala Allah ya ƙara ma ilimin da ya fi wannan yawa. Idan ka je ka tambaye shi ka ce wani suna ne a gaban la ilaha illallah, a fadar waye a can a gaba, ko a can Annabi Muhammadu ne akan kujerar kundin tsarin mulkin Allah. Har yana faɗa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun, mabuwayin sarki. Allah ne yake kiran manzon Allah mabuwayin sarki, yana zaune a kujerar ana buga mata tamburan afallahu anka. In ka je ka tambaye shi ka ce a gaban la ilaha illallah wani suna ne, in kai da kiki ne, mu ba da kiki ba ne. Annabi Muhammadu ne dole, ko an yi ko an so, kowa arzikin sa yake ci, ko an yi ko an so, arzikin Annabi Muhammadu ake ci, shi arzikin Annabi Muhammadu yake ci. Ko Allah sai da ya ci arzikin Annabi Muhammadu aka bi shi. Da ka san da Allah.
Wai ya zo ma ya gaya ma akwai Allah? Allah ne ya zo da kansa ya ce ma ni ne Allah. Wai ya gaya ma da Allah? Me yasa ya turo manzon Allah? Saboda taskar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tana hannun wa? To duk inda ka ji kula Allah, dan kaji ana in kuntum tuhibbuna Allah, kai kan ma kai gidan Allah.
Na ƙare gudu ban ga masoyi ba, na shiga halaka ban ga maceci ba, kowa zan tuna sai in ga bai kai ba, wannan annabi ban ga iri dai ba, kafin da faɗi yake kokoce ba. Kowa zan tuna sai in ga birni, dangi yan uwa suna tutture ni, sun duniya suna tozarta ni, ga kuma zuciya tana sassarƙe ni, burin da take kun bi su kuta, ba zafi na san ka na yi murtala. Rasulallah, Rasulallah, Ya Rasulallah, Rasulallah. Wurin da take kun bi su kuta. La ilaha illallah. Kuma da ni da shi mun dorata, tuntuni ya mace ina yarin tata, kun mata ya kai kuma ta kurata, kullum in na zo da ɗare ya shina, wannan annabi da shi za mu rabota. Ba na irin ka annabi maulana, a ya zo ya zo ya kai har ya suna, na haka taimaka in gan kai idanuna, ƙauna ce ta sa ina zargin kaina, yaya zargi ne in gan kan wuta. Ni kallo ku gan shi shi ne ba gudu, bayan nan ku ce da shi na habibu, ka sha taguwa ina wani ba shi ba. Ka sha taguwa ina wani ba shi ba, in ka so kashe su ko da su tuwa, shi ne ne ku gan shi ba ya da su ba, wanda ya tare shi a yau ba zai sha ba, komai gardamar ku sai kun furtuwa, Allah kai ya bai wa ba ma yin shakka, ko wani annabi ya koma bayan ka. Ka ta lafiya mazan baba ɗaliban sani iyakar mai karya, sun kore shi ya fice kuma ya dawo almarat. Annabi Muhammad ya ja baya, ya ji tsoro wa ya ci, annabi baya ja baya. Ya kame garin da zai ba mai yawo, mai gaba da kai a yau ya zama dolo, za mu je zuwa habibi shakallo. Aikawa da kyau mu je sirrin layi, juya wanda zai ci jagoran bayi. Ka sha taguwa ina wani bashi ba, ka sha taguwa.